Sashen Hausa na Hamada Radio kuka kamo a kan mita 91.3 zangon FM a Kaduna. Sai Hamada Radio Katsina a kan mita 92.9 zangon FM. Da TLK Radio a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja a kan mita 100.3. Sai kuma abokanan hulɗar mu Radio Alternative da ke jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, Kabiru Tukur ne da sauran abokanan aiki ke farin cikin sake kasancewa tare da ku ta wani sabon shirin mu zagaye duniya mu sha labari. Shirin da muke kawo muku labaran duniya da rahotanni har ma da labarin wasanni. To a cikin rahotanninmu na yau za ku ji cewa wata ƙungiya mai zaman kanta da ke sa ido akan yadda ake kashe kuɗin gwamnati mai suna BudgIT an saka ayyuka 11,122 da kuɗinsu ya kai naira tiriliyan 6.99 a cikin kasafin kuɗin shekarar da muke ciki. Muna ɗauke da cikakken rahoto a kai, sai ku biyo mu. Haka zalika za ku ji cewa dubun wani matashi ta cika a sakamakon zarginsa da kisan wata budurwa tare da jefa gawarta a cikin rijiya. Muna ɗauke da rahoto daga Kaduna akan wannan batu. Waɗannan da wasu rahotannin duka za su zo muku a cikin shirin. Amma yanzu ku gyara zama inda zan kawo muku cikakkun labaran duniya. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA a ranar Laraba ta gurfanar da wani mai suna Suleiman Ɗanwawu, sanannen mai fataucin miyagun ƙwayoyi a Kano, a gaban babbar kotun tarayya da ke Kano bisa tuhume-tuhume takwas. A ranar 10 ga watan Mayu, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta sanar da cafke Ɗanwawu tare da wasu da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar. Bayan haka ne aka miƙa shi zuwa ga hukumar NDLEA domin ci gaba da bincike da kuma gurfanar da shi a gaban kotu. A cikin wata takarda da aka raba wa manema labarai, hukumar ta NDLEA ta zayyana tuhume-tuhume takwas da suka shafi mallakar nau'o'i daban-daban na miyagun ƙwayoyi. Mai fafutukar kafa ƙasar Yarbawa Chief Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, ya ƙaryata iƙirarin da Hajiya Naja'atu Muhammad ta yi na cewa yana da 'yanci gaba ɗaya duk da kasancewarsa a jerin sunayen waɗanda gwamnatin tarayya take nema. A cikin wata sanarwa da ya fitar da kansa a ranar Laraba, Igboho ya bayyana kalaman Naja'atu a matsayin marasa tushe, masu ruɗani kuma ƙoƙari ne na ɗaure shi da wata yaɗa farfaganda ta siyasa da nufin ɓata sunan gwamnatin Shugaba Tinubu. "Ina nan a jerin waɗanda gwamnatin tarayya ke nema," in ji Igboho. Naja'atu ta yi tambaya akan yadda gwamnati ke ci gaba da yin shiru game da motsin Igboho, yayin da Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar IPOB masu rajin kafa ƙasar Biafra, ke ci gaba da zama a tsare na dogon lokaci. Aƙalla dukiya ta Naira biliyan 19.52 ta salwanta a cikin gobara 1,952 da suka faru a faɗin jihar Legas daga shekarar 2024 zuwa yanzu, yayin da aka samu nasarar ceto kadarori da darajar su ta kai naira biliyan 117.12, yayin da kuma a ɓangare guda aka rasa rayukan mutane 19 a wannan lokaci. Wannan ya fito ne daga bakin kwamishinan harkoki na musamman na jihar Legas, Olugbenga Oyerinde, a ranar Laraba, yayin taron manema labarai na ma'aikatu da ke gudana a Alausa da ke Ikejan jihar Legas. Taron ya kasance cikin jerin bukukuwan cika shekaru 2 na gwamnatin Babajide Sanwo-Olu da kuma Dr. Obafemi Hamzat. Oyerinde ya jaddada matuƙar buƙatar inganta hanyoyin kariya daga gobara da kuma wayar da kan jama'a domin hana afkuwar haka a nan gaba. Ma'aikatar kashe gobara da ceton rai ta jihar Legas ta amsa kiran gaggawa da suka shafi gobara har guda 1,952 daga shekarar 2024 zuwa yanzu, in ji shi. Inda ya ce abin baƙin ciki 578 daga cikin waɗannan kiran sun kasance ƙarya ne, wanda ya sa aka ɓata muhimmiyar dama da albarkatu tare da jefa rayuka cikin haɗari sakamakon jinkiri wajen amsa ainihin kiran gaggawan. Mali da Jamhuriyar Nijar sun ƙulla wata yarjejeniyar wadata yankunan arewacin Mali da isasshen makamashin man fetur bayan da dangantaka tsakaninta da maƙwabciyarta Algeria ta yi tsami. Ministocin kasuwancin ƙasashen biyu suka rattaba hannu kan yarjejeniyar bayan shafe kwanaki 2 ana tattaunawa a birnin Yamai, fadar gwamnatin Jamhuriyar Nijar. Da yake magana a gaban 'yan jarida, ministan kula da kasuwancin ƙasar Mali Musa Alassane Diallo ya ce a ƙarƙashin yarjejeniyar, wacce za ta kawo ƙarshe a ranar 31 ga watan Disambar wannan shekara, ƙasashen biyu sun cimma matsaya kan adadin man da ya kamata a shigar da kuma farashinsa. Bayan jajanta wa al'ummomin arewacin Mali da suka shiga matsananciyar rashin man fetur sakamakon takun saƙa da ke tsakanin Algeria da ƙasar Mali, ministan kasuwancin Nijar ya bayyana arewacin Mali tamkar jiha ta tara a jamhuriyar Nijar. Ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, labaran duniya kenan, yanzu sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a shimfiɗar shirin, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke sanya idanu akan yadda ake kashe kuɗin gwamnati mai suna BudgIT ta gano cewa an saka ayyuka 11,122 da kuɗinsu ya kai naira tiriliyan 6.93 a cikin kasafin kuɗin shekarar da muke ciki na 2025 wanda Majalisar Dokokin Najeriya ta ƙara.
Fatima Alkasim Sufyan ta yi duba akan lamarin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Cikin rahoton da ƙungiyar ta fitar ranar Talata mai ɗauke da shafuka 18 ya nuna ƙarin kashi 12.5 na kasafin Naira tiriliyan 54 da ɗoriya da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu a ranar 28 ga watan Fabrairu. A watan Disamba shekarar 2024 ne Shugaba Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na Naira tiriliyan 49 da miliyan 700 ga taron haɗin gwiwa na Majalisar Wakilai da ta Dattawa a matsayin kasafin kuɗin shekarar 2025. Tinubu ya ce an tsara ƙudurin kasafin kuɗin shekarar ta 2025 ne domin tabbatar da daidaiton tattalin arziki da bunƙasa tattalin arzikin, haɗi da rage talauci da kuma magance matsalar rashin tsaro da ta addabi ƙasar. Sai da watan Fabrairun 2025 shugaban ƙasar ya buƙaci a sake duba kasafin kuɗin da aka tsara daga Naira tiriliyan 49 da biliyan 700 zuwa Naira tiriliyan 54 da biliyan 200 sakamakon ƙarin kuɗaɗen shiga da wasu manyan hukumomin gwamnatin tarayya suka samu, waɗanda suka ƙunshi ƙarin Naira tiriliyan 1 da biliyan 400 daga Hukumar Tara Haraji ta ƙasa da Naira tiriliyan 1 da biliyan 200 daga Hukumar Kwastam ta Najeriya da kuma Naira tiriliyan 1 da biliyan 800 daga wasu hukumomin gwamnati. A ranar 13 ga watan Fabrairu na 2025, Majalisar Dokoki ta ƙasar ta amince da ƙarin a matsayin kasafin kuɗin shekarar 2025 da aka yi wa kwaskwarima na Naira tiriliyan 54.99. To sai dai a wani cikakken bincike da ƙungiyar BudgIT ta gudanar ya nuna cewa ayyuka 238 kowanne waɗanda darajar su ta haura Naira biliyan 5 da jimillar Naira tiriliyan 2 da biliyan 290 inda aka shigar da su cikin kasafin ba tare da wani dalili ba. Haka zalika akwai wasu ayyuka 984 da kuɗin su ya kai Naira tiriliyan 1 hatta ɗoriya da ayyuka 1,119 tsakanin Naira miliyan 500 zuwa Naira biliyan 1, jimillar kuɗi Naira biliyan 641.38 an shigar da su cikin kasafin. Rahoton binciken ya kuma nuna cewa ayyuka 3,573 da kuɗinsu ya kai Naira biliyan 653.19 an ware su ne kai tsaye ga mazaɓun gwamnatin tarayya, yayin da ayyuka 1,972 da suka kai Naira biliyan 444 har da ɗoriya aka warewa gundumomin majalisar dattawa. Fatima Alkasim Sufyan, Hamada Radio.
Hukumar lura da ingancin kayayyaki ta ƙasa, wato Standard Organization ko kuma SON, ta bayar da takardun shaidar ingancin aikin sarrafa kaya wa kamfanoni 11 a jihar Bauchi domin nuna gamsuwa da kayan da suke sana'antawa. Shugaban hukumar ta SON a Bauchi, Alhaji Abubakar Usman Birci, da shugaban shiyar Arewa maso Gabas, David Yakzum Ɗanlami, su ne suka jagoranci bikin a ofishin hukumar da ke Bauchi. Ga kuma rahoton wakilinmu daga Bauchin, Mu'azu Umar Harɗawa.
A ƙoƙarinta na ganin an sami ingancin kayayyakin da ƙanana da manyan masana'antu ke sarrafawa a jihar Bauchi, hukumar lura da ingancin kayayyaki ta ƙasa, Standard Organization of Nigeria, ta bayar da takaddun shaida ga wasu kamfanoni 11 a jihar Bauchi domin tabbatar da ingancin kayayyakin da suke samarwa. Alhaji Abubakar Usman Birci shine shugaba mai lura da jihar Bauchi a hukumar ta Standard Organization a jihar Bauchi. Cikin jawabinsa ya bayyana muhimmancin wannan lamba da ake bayarwa masana'antun.
Abu ne wanda muke yi a matsayin al'ada ta wannan organization, kuma babban guri shine mu hito mu gwada ma jama'a irin aikin da muke yi da kuma mutanen da muke alaka da su.
Da yayin da shi ma darakta mai lura da ayyuka na shiyar Arewa maso Gabas, Yabzum James Ɗanlami, cikin jawabinsa ga manema labaru ya bayyana ƙoƙarin da hukumar ta Standard Organization ke yi wajen tsabtace al'umma daga samun kayayyaki.
Marasa inganci.
Amma waɗansu da muka gan cewa su dai sun dai cuɗanya ne suka sa a zuciya, mukan kama su, kai su kotu, a gan za a ci musu tara. Kamar shekaran da ya wuce ne ko muka samu carton kusan 3,700 na lemu, different types muka samu, kuma muka kamo.
Har wa yau, Hajiya Usaina ita ce ta wakilci hukumar bin hakkokin masu amfani da kayayyaki ta ƙasa, wato Consumer Protection, ta bayyana ƙoƙarin hukumar su da kuma haɗin gwiwar Standard Organization wajen ganin an samar da kayayyaki masu inganci domin amfanin jama'a.
Sunana Hussein Aliyu Abubakar, representative ne na zonal coordinator mu na Federal Competition and Consumer Protection Commission wanda yake kula da arewa maso gabas. Kuma alhamdulillahi mun ga lallai suna taka rawa mai kyau. Son muna jin daɗi da yadda take yi, saboda suna kula da tabbatar da cewa masana'antu sun yi duk abin da ya dace kuma a basu satifiyar na tabbatarwa. Kuma wannan ɗin ba wai an yi masu kawai ba ne, an yi don a ja ra'ayin waɗanda su ma ba su yi hakan ba don su daure, su dage, su ringa inganta kayayyakinsu.
Mu'az Umar Hardawa daga Bauchi.
To madalla, an gaishe ka. A nan kuwa masu iya magana yana cewa tsalle da ake a faɗa rami, yayin da kuma sai a tsalle dubu ba a fita ba. Kamar yadda dubun wani matashi ta cika sakamakon zarginsa da kisan wata budurwa tare da jefa gawarta a cikin rijiya. Ga wakilinmu na Kaduna, Ibrahim Dattijo, da ci gaban wannan rahoto.
Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta yi nasarar kama wani matashi ɗan kimanin shekaru 20 da haihuwa mai suna Sadiq Inusa. An kama matashin ne bisa zarginsa da kashe wata budurwa 'yar kimanin shekaru 22 a garin Fambeguwa da ke ƙaramar hukumar Lere a jihar Kaduna. Matashin ya bayyana ma 'yan sanda cewa ya kashe budurwar ne saboda masara buhu 3 da ya shiga gidansu da niyyar ya sata, inda ya kashe ta ya kuma jefa gawarta a rijiyar cikin gidan. Ga ma bayanin da wanda ake zargin, Sadiq Inusa, ya yi ma jami'an 'yan sanda.
To me kai ka gidansu?
Isa lokacin na shiga da sata ne. Sai ya fara ya ce min da Allah in fita da gidan nan, kan na ƙara shigowa saboda ba kowa a gidan nan. Sai ya ce mata to shikenan, Allah da zan fita. Amma bari wani mijin ya ta ya fita zai kai yara makaranta, in ya fita ya kai su, dan Allah zan fita, sai in fita in bar gidan. Iya tafiya kuma ya tafi akan mashin ɗin nan, sai na fito da gidan nan. To ban san me ne ni ba, da me ne ni, sai na koma gidan nan, sai na shaƙe ta, muka fara rigima ita. Sai ta buga mata itace a kanta. Ya buga mata itace, sai ya ɗauke ta da kai ta cikin ɗaki. Ya kai ta cikin ɗaki, sai ya samu kotar gatari, sai ya buga mata a wuyanta, sai nan ɗinta ya tsage, nan ɗinta ya tsage, na abin sai daga jini iya zuba, sai sa ta a cikin rijiya. Sai ya laɓa mata buhuna, sai ya sa mata buhun, ya sa mata dutsen bulo na ƙasa guda biyu ya jefa mata a kanta.
DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna, ya yi ƙarin bayani a game da zargin mummunan ta'annatin kisan kai da ake zargin matashi Sadiq Inusa da aikatawa.
Wannan yaro akwai wasu makwabtansu wanda suke zaune a wannan unguwa tasu, wanda shi wannan yaro ya shiga wannan gida da niyyar ya sata, sai ya ga wata yarinya wadda ya santa ta san shi, makwabtansu ne. Wannan dalili ya sanya yaron nan, akwai wata yarinya mai suna Blessing Dauda ya shekara 22, wanda yaron nan ya shiga wannan gida ya samu wannan yarinya ya shaƙe ta, ya dinga buga mata icce da ƙota da makami, wanda har Allah ya sanya ya kashe ta. Bayan ya kashe ta, ya ɗauke ta ya jefa ta rijiya, ya ɗaibi bulo ya rinka wurga mata a cikin rijiyar na ta ida mutuwa. Sannan kuma ya dumbuji buhu 3 na masara, wanda dama abin da ya kawo shi kenan ya sata ya tafi. Ba za mu tsaya da binciken mu haka ba, za mu zurfafa binciken mu, kuma insha Allahu bayan kammala bincike wa'annan yara za mu yi cajin ɗinsu zuwa kotu, kowanne bisa ga laifin da muke zargin shi da shi.
Bincike ya nuna matashin da ake zargi da kisan kan, Sadiq Inusa, mazaunin jihar Kano ne, ya zo Fambeguwa ne a jihar Kaduna a cikin watan azumin Ramadan na wannan shekara. Rundunar 'yan sandan ta bayyana da zaran ta kammala bincike za ta miƙa shi gaban kuliya manta sabo. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Dattijo daga Kaduna a Nigeria.
To sai mu ce Allah ya kyauta. Masu sauraro, yanzu lokaci ne da za mu bi gogon naku Aminu Haya Umar Balarabe, wanda zai leƙa da mu fagen wasanni.
A
A daidai lokacin da ɗan wasan tsakiyar ƙasar Belgium da ƙungiyar Manchester City Kevin De Bruyne yake ban kwana da ƙungiyar, an hango mai horas da ƙungiyar Manchester City Pep Guardiola yana kewar ɗan wasan, inda kuma mai horaswan ya bayyana cewa ɗan wasa Kevin De Bruyne yana daga cikin 'yan wasan da bai da kaman su a ɗaukacin horas wanda ya yi. Ga dai yadda mai horaswa Pep Guardiola ya amsa tambayoyin manema labarai. Pep Guardiola, barka dai. Mun ga ɗan wasa Kevin De Bruyne yana ban kwana da ƙungiyar ku. Ko ya ka ji a ranka? Kuma ya kake kallon ƙwarewan ɗan wasan?
It's difficult to find one of the best three I ever seen.
Yana da matuƙar wahala ka samu kamar sa, yana daga cikin na farko a 'yan wasa uku masu kyau da na taɓa gani da kuma na yi aiki da su.
I ever played, I ever deal with. Yeah.
Pep Guardiola, ka ce yana daga na farko a 'yan wasan da ka taɓa horaswa. Ko wane ne ɗan wasa na biyu bayan Kevin De Bruyne ɗin?
One is Messi. And the other two, let me see.
Ɗayan shine Messi, amma bari na yi tunani. Eh to, zan iya sa Kevin De Bruyne ɗin a na biyu.
About it. Okay, put Kevin second.
Kalaman mai horas da ƙungiyar Manchester City Pep Guardiola kenan kan ɗan wasa Kevin De Bruyne. An sanya sunan ɗan wasan Najeriya da ƙungiyar Nottingham mai buga gurbin baya gefen hagu Ola Aina a sahun 'yan wasan da magoya bayan gasar Premier za su zaɓa na 'yan wasa mafiya ƙwazo a kakar wasanni ta bana. An dai sa sunan ɗan wasan Najeriya ne sakamakon irin rawan ganin da ya taka wajen tsaron gurbin baya a gasar Premier Ingila a ƙungiyarsa ta Nottingham Forest, wanda kuma ake sa ran magoya baya za su yi zaɓen a ranar 29 ga watan Mayu nan da muke ciki. Rahotanni sun tabbatar da cewa za a yi wa ɗan wasan ƙasar Ingila da Real Madrid Jude Bellingham aiki a kafaɗinsa bayan kammala gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, kuma ana sa ran zai ɗauki kusan watanni 3 yana fama da jinya, wanda hakan ya sa ba za a fara da ɗan wasa Jude Bellingham ba a kakar wasanni ta bana. Jami'an tsaro a ƙasar Portugal sun yi nasarar ƙwato kofin zakarun nahiyar Turai Champions League na ɓangaren mata da aka sace a ƙasar Portugal. Sace kofin zakarun nahiyar Turai da yana zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin fafata wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan matan Arsenal da Barcelona a filin wasa na Estadio Jose Alvalade da ke birnin Lisbon ɗin Portugal ranar 24 ga wannan wata na Mayu. Manchester City tana ci gaba da bibiyan ɗan wasan Barcelona Dani Olmo bayan kasa shawo kan ɗan wasan bayan Leverkusen Florian Wirtz. Ɗan wasan gaban ƙungiyar RB Leipzig Benjamin Sesko ya zama babban kadara da manyan ƙungiyoyi ke bibiyansa a nahiyar Turai. Daga cikin ƙungiyoyin da ke bibiyan ɗan wasan sun haɗa da Arsenal da Chelsea da Liverpool da Juventus da Napoli da Real Madrid da Barcelona. Tsohon ɗan wasan ƙasar Ingila wanda ya yi murabus daga ƙwallon ƙafa Wayne Rooney ya shawarci tsohon ƙungiyarsa ta Manchester United da ta dawo da tsohon mai tsaron raganta David De Gea da kuma ɗauko ɗan wasan Najeriya dodon raga ɗan masanin raga tsohon sarkin ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka na ƙungiyar Napoli Victor Osimhen. Ɗan wasan gaban Newcastle United Alexander Isak yana ci gaba da samun tayi daga manyan ƙungiyoyi a gasar Premier Ingila. Sai dai mai horas da ƙungiyar Newcastle United Edward John Frank Howe ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin ɗan wasan ya ci gaba da taka leda a ƙungiyar. Ga dai ƙarin bayani daga bakin mai horaswar.
To do with Alex's future, but I'd be foolish to sit here and do. Since I've been sat in this seat, we have to try and keep our
Ya ce game da makomar Alexander Isak, ba ma son yin wauta. Za mu yi duk mai yiwuwa na ganin ya ci gaba da zama a nan, saboda muna son mu ci gaba da riƙe hazikan 'yan wasanmu tare da kawo ƙarin ƙwararrun 'yan wasa da za su ƙara inganta tawagarmu. Saboda manufar wannan kulob ɗin da magoya bayan ta shine ganin muna samun nasarori har na tsawon lokaci.
One connected with the club is long-term success, and that's
Kalaman mai horas da ƙungiyar Newcastle United Edwin John Prime Howe kenan kan makoman dan wasa Alexander Isak wanda ƙungiyar Arsenal ke kan gaba wajen bibiyansa. Manyan jami'an Manchester United sun gudanar da wata ganawa domin fitar da kuɗi wajen ƙara inganta ƙungiyar a kasuwan cinikayyar 'yan wasa na bazara. Zuwa yanzu 'yan wasan da Manchester United ta fi bada fifiko wajen zawarcin su da akwai Matheus Cunha na ƙungiyar Wolverhampton Wanderers da Liam Delap na ƙungiyar Ipswich Town. Barcelona na duba yiwuwar tsawaita kwantiragin dan wasan ta Raphinha na tsawon shekara ɗaya tare da ƙarin albashi. Tun da farko dai an tsara kwantiragin dan wasan zai ƙare a watan Yunin shekara ta 2027, sai dai Barcelona tana duba yiwuwar tsawaita shi zuwa shekara ta 2028. Idan na karkare da ƙungiyar Benfica za ta yi duk mai yiwuwa wajen shawo kan dan wasan bayan ta na gefen hagu Alvaro Carreras domin ganin bai koma tsohon ƙungiyar sa ta Real Madrid ba, sakamakon cewa ba ta son dan wasan ya fuskance su a gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi, wato irin abin nan da ake cewa ka sayar da akuya ta dawo tana ci maka dusa. Ƙungiyar ta Benfica dai tana ganin za ta iya barin dan wasa Alvaro Carreras ne kawai ya koma Real Madrid bayan kammala gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi.
Ƙarshen labaran kenan, Aminu Yahaya Umar Balarabe daga fagen wasanni.
Da haka muka zo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo muku, ni ne Kabiru Tukur da na jagoranci shirin ke cewa mu kasance lafiya.